أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, insha Allah yau mun zo da bayani akan sabuwar shekara ta 2025. Bayanin sabuwar shekara 2025 a gashi kamar haka. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, da kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. A shekarar 2025 ta fara da sabon fage cike da fatan alheri da kuma jerin abubuwan da za su iya faruwa a duniya. Allah ya sanya wannan shekara mai albarka gare mu baki ɗaya, ya kare mu daga dukkan fitintunu da sharrin duniya. A wannan shekara za mu iya fuskantar abubuwa daban-daban masu kyau da ƙalubale, waɗanda ke da maƙasudin tabbatar da kaifin tunanin ɗan adam da tawakkalinsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A farkon shekarar akwai yiwuwar jin ɗan sassaucin rayuwa a ɓangaren tattalin arziki, musamman wajen kayan masarufi da farashin dala a Najeriya. Wannan sauƙi na iya kawo ɗan walwala ga jama'a, musamman ga 'yan kasuwa da manoma. Masu harkar zinariya da kayan ado za su ga albarka a sana'arsu, saboda kasuwar za ta yi musu kyau. Amma wannan bai nufin babu ƙalubale ba, saboda sauyin yanayi a harkokin tattalin arziki yana da saurin kawo ƙalubale wanda ke buƙatar a dage, ma'ana wanda ke buƙatar a dage da addu'a da hikima wajen gudanar da rayuwa. Sai ya dage da addu'a, cikin ikon Allah Subhanahu wataala zai ga abubuwa sun warware. A ɓangaren siyasa, za a iya fuskantar manyan sauye-sauye a tsarin mulki ko ma wasu juyin mulki a wasu ƙasashen duniya. Hakan na iya zuwa tare da rikice-rikice a wasu yankunan, musamman tsakanin gwamnatoci da jama'a. Malaman addini za su iya fitowa da ra'ayoyi masu tsanani kan manufofin gwamnati, suna nuna wa duniya rashin gamsuwa da wasu matakan mulki. Wannan na iya haifar da ƙarin tattaunawa tsakanin shugabanni da jama'a domin samun maslaha. A cikin harkokin tsaro, duniya za ta ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman daga ɓangaren masu tada ƙayar baya. Rikice-rikice za su ƙaru, ma'ana za su ƙara tsananta a wasu yankuna, amma akwai fatan samun zaman lafiya a wasu wurare bisa ga ƙoƙarin shugabanni da jama'a wajen haɗa kai da addu'a. Wannan rikice-rikicen na iya shafar tafiye-tafiye a duniya, wanda zai kasance tsakanin jin daɗi da kuma tashin hankali. Shekarar 2025 za ta kasance mai cike da dama ga masu kiwo da noma. Za a samu yanayi mai kyau da za su iya amfani da shi wajen haɓaka harkokinsu. Amma dole ne a dage da aiki tuƙuru domin shawo kan ƙalubale da za su iya fuskanta, musamman daga ɓangaren sauyin yanayi da ƙalubalen tsaro a wasu yankunan duniya. Harkokin fasaha da intanet za su ci gaba da bunƙasa a wannan shekara. Masu harkar intanet da masu trading na crypto za su samu damar samun riba mai yawa, duk da tsadar da za ta iya kasancewa wajen amfani da intanet. Duk da haka, tsadar ba za ta hana jama'a amfani da sabbin hanyoyin fasaha ba, saboda irin albarkar da suke iya bayarwa. Kuma duk da haka sai an dage da addu'a game da irin waɗannan harkoki, in ba haka za a dinga tafka asara mummuna ba kaɗan ba, musamman ga masu harkokin intanet. Rayuwar zamantakewa za ta kasance mai cike da ƙalubale da kuma damar gyara. Zinace-zinace da shaye-shaye da sauran abubuwan alfasha za su ƙara yawaita, amma akwai buƙatar iyaye da shugabanni su dage wajen jan hankalin al'umma zuwa ga kyawawan ɗabi'u da tsoron Allah Subhanahu wataala. Auraraki da yawa za su fuskanci ƙalubale, amma akwai fatan samun mafita ta hanyar fahimta da addu'a. Ga wasu daga cikin sirrikan addu'o'in da za a riƙe don samun sauƙin rayuwa a cikin shekarar 2025, wato 2025. Za a rubuta ƙarshen aya ta biyu da farkon aya ta uku cikin Suratul Talaq sau ɗaya a kowace rana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine ƙarshen aya ta biyu wanda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Sai farkon aya ta uku yake cewa: wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Wannan aya ana rubuta ta kamar yadda na faɗa, ƙafa ɗaya a kowace rana ana sha ko kuma a lazamci karanta ta. Sannan ana rubuta wannan addu'a ita ma ƙafa ɗaya safa da yamma kullum a sha ko a karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal bukli wal jubni wa dala'il daini wa galabatil rajuli. Wannan addu'a ce nan wacce aka samo daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana son a dinga karanta, ma'ana a dinga karanta Falaki da Nasi A kowanne dare na shekarar baki ɗaya idan za a kwanta bacci. Ita kuma wancan addu'an ita ma ana son a dinga rubuta ta safe da yamma kullum ana sha, ko ita ma a dinga karanta, ko a rubuta kuma a karanta. Insha Allah da aka yi da yarda Ubangiji za a samu waraka cikin ku Allah subhanahu wataala, kuma a samu sauƙin rayuwa da yarda Ubangiji. A wannan shekara akwai damammaki masu kyau da kuma ƙalubale masu ƙarfi. Rayuwa za ta yi kyau ga waɗanda za su dage da addu'a, aiki tukuru da kuma yin naci wajen cimma burinsu. Allah ya albarkaci wannan shekara, ya sa ta zama shekara mai cike da rahama da arziki gare mu baki ɗaya, ya kuma kare mu daga dukkan sharrin da zai iya zuwa a cikinta. Wannan shi ne bayani a taƙaice game da wannan shekara. Saboda haka sai a ci gaba da bincike da kuma samun bayanai ga masana abin da shafi ƙarshen shekara da kuma farkonta. Insha Allah za a samu sirrika sosai masu fa'ida sosai. Da kullum almajirin Musa Alfalaki na Sabi nake muku wannan bayani. Duka abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafa mana baki ɗaya. Dan kuma inda aka fahimci kuskuren mu a yi ƙoƙarin a sanar da mu wanda yake kuskure ne na zahiri. Allah ya mana jagora a dukkan lamarin mu. Domin neman ƙarin bayani za ku iya magana a nan waya kamar haka: 09169020915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.